Bari in gaya maka labarin wannan ghasilul mala'ika, Hanzalatu bin Abi Amir. Wannan sahabi shine kadai ana ce da shi ghasilul mala'ika. Saurayi ne, yayi auren fari. Ran da ya shiga ɗaki da matarsa, saduwarsa da iyalinsa ta farko, sai ya ji mai shelan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a zo a fita jihadi. Hanzala yana ganin ya tsaya yayi wanka ma zai bata lokaci, ya fitar janabarsa, ya jauki makaminsa, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je filin jihadi, aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambaya me Hanzala yayi, don na ga mala'iku suke masa wanka. Aka tambayi matarsa me ya faru, ta ce ai da janabansa ya fita. Shine al-ghasilul mala'ika, huwa al-wahid fi tarikh. Shi kadai ne a tarihin musulunci in kaji wannan sunan, Hanzalatu ibn Abi Amir radiyallahu anhu. Wa irin wa'annan samari sun taimakawa addini da irin abin da Allah ya ba su. To amma yau mu duba samarinmu, me yasa ba a riƙon addini? An zo mana ta hanyoyi da yawa, ga mu namu sakacin a gida, ga makiya addininmu da ƙasarmu sun kawo mana ƙwayoyi, sun kawo mana wasanni iri-iri, sunuka ne, a ƙwallon ƙafan ne, a sauran abubuwan ne, ababen maye iri-iri da aka kawo mana ne, da kuma luwaɗi da aka kawo. Ba wata barna da ba a shigar da samarinmu ciki ba, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ji kansa. Saboda haka dole samari a tuna cewa yadda kake ganin manya suke ayyuka, iyayenka sun ɗauki ɗawainiyanka, shugabanni suke wannan kulawa, sun ɗauka ne a lokacin da suka kiyaye matsayinsu, suka kiyaye addininsu da mutuncinsu. Amma da wuya a ce iyayenmu in su mashaye ne, 'yan ƙwaya ne, da wuya a ce sun haifi a irinmu, ko kuwa? To idan mu ma muka zama 'yan ƙwaya, da wuya mu samu 'ya'yan da za su gaje mu a cikin aikin addinin Allah.